Alhamdulillah, alhamdulillah jama'a, gaskiya ta bayyana, gaskiya ta yi halinta. Dama an ce gaskiya ɗaya ce kuma ba ta ɓuya, don duk inda ka kai ga ɓoye gaskiya, wallahi da sannu ko bai daɗe ko bai jima sai ta fito, sai ta bayyana. Jama'a, ɗaya daga cikin shahararrun matasan malaman Izala, wato Malam Isa, Malam Sheikh Sani Isa Kano, ya fito ya tabbatar da duwa da duniya cewa lallai kan karatun Jawahirul Ma'ani da wasu daga cikin da malaman Izala suke yi da sunan wai za su nuna kurakuran da yake ciki da kafircin da yake cikin Jawahirul Ma'ani ƙarya ne. Ya tabbatar da cewa karatun da suke ba gaskiya ba ne ba, saboda ba su je gaban malamai an koyar da su karatun ba. Ya tabbatar da cewa ƙarya suke, irin su Malam Lawan Triumph, irin su Lawan Triumph suke da suke ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani da sauran littattafan ɗariƙa, wai suna karanta ba suna karantawa don su fidda kafirci, su tabbatarwa da duniya kafircin 'yan ɗariƙa da shehunan ɗariƙa. Wallahi Malam Isa Kano ya Sani Isa Kano ya tabbatar da wannan abu da suke yi ba daidai ba ne ba, ƙarya suke yi, saboda ba zuwa suka aka koyar da su karatu ba. Kuma wannan bayanin da Malam Isa Sani Isa Kano ya samo da asali da akan littafin Al-Musannaf da shi yaron nan Jamilu almajirin Dr. Idris ya ɗauko ce zai karanta, ya fara karanta kafin malaman Izala manyan su kusan kaso 80 ko kaso 90 ɗinsa ba su goyi da bayan ya karantar da littafin nan ba. Sun ce ba kowa ne zai iya karantar da shi ba. In ya ce zai karantar da littafin nan, shi zai ɓata kuma zai ɓatar da mutane, saboda iliminsa bai kai ya karantar ba. Ba kowane malami ne zai iya karantar da wannan littafin ba, sai ka yi zurfi a ilimi. Akwai wani mataki da za ka kai, sai ka kai shi ma za a fa koyar da kai littafin tukun za ka je ka koyar. To sakamakon wannan, Malam Sani Isa Kano kalamansa gaba ɗaya ya zayyana gaskiya wallahi. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sa muku kalaman shi wannan Malam Sheikh Sani Isa Kano ɗin, malamin Izala, a ji abin da ya faɗa. Wallahi gaskiya ta fito ƙuru-ƙuru, duk mai neman gaskiya yanzu zai gane. Allah ya kyauta. Gashi ku ji abin da yake faɗi.
Ake musamman kan littafin da shi wannan bawan Allah ya sa. Ni wai dan Allah tambayar da nake so ne akan wannan littafin da ake ta cece ku ce akai, dan Allah ya haƙuri, amma duk wanda ta yi wa zafi wannan tambayar, amsa zai bani wacce zan gamsu, wadda kuma wanda ya ji wannan tambayar ta zai gamsu. Wai dama Ahlus sunna akwai wani littafi da wai ake ganin cewa shi ba za a sa shi a karanta shi ba? Idan wannan tambayar ban yi ta daidai ba, to shi wannan al-musannaf din, da Allah a wani majalisi cikin majalis na Ahlus sunna, wani majalisi ake karanta shi? Idan kuma babu majalisin da ake karanta shi, to ni tambayar shi ne, shi littafi ne wanda ba zai karantuwa? In kun ce eh, to ga tambaya ta biyu. To ya aka kuma ake wa 'yan ɗariƙa gorin cewa sun kasa karanta Jawahirul Ma'ani a taron mutane su ma? In dai shi wannan littafin na al-musannaf wai shi ma baya karantuwa, yadda ni yanzu ba ina maganar kan wannan Malam Jamilu ya kai mustawai ya karanta wannan littafin ko bai kai ba, wannan nake magana ba. In kuma ka cakuɗa mun magana, ni ma na iya cakuɗa magana. Wallahi na iya cakuɗawa yadda kai ma wataƙila zan mayar maka da sama ya koma ƙasa in ka cakuɗa mun. Ni ma zan iya maka haka, amma ni ba so nake ka cakuɗa mun magana ba. Abinda ka warware, abinda ina son ni a warware mun ne, ni ban fahimta ba ne. Shin shi wannan littafin a wani majalisi yake koyar da shi a cikin majalis na Ahlus sunna da suke da shi a Najeriya gaba ɗaya? In akwai, ba so nake ka ce mun wai ka a karatun zaure, ba wannan nake tambayar ka ba, kai haƙuri, ba wannan nake tambayar ka ba. Domin a karatun zaure ne ya shi ma Jawahirul Ma'ani yana karantar da shi a karatun zaure duka. Yanzu ba ina kare kowane ba, ina kare cewa bai kamata a karanta Jawahirul Ma'ani ko ya kamata a karanta shi ba, wannan ba. A'a, yadda ai ba a daɗe ba kwanan nan, ko in ce a 'yan shekarun nan ake ta rikici, wasu cikin malamai suna ƙoƙarin karantar da Jawahirul Ma'ani a majalisar su, ana cewa 'yan dariƙa suna cewa bai kamata a karanta shi ba, ba kowa ya iya shi ba, ana cewa ƙarya suke, sai an karanta. To yanzu an ɗauko al-musannaf wanda Ahlus dangane da
To alhamdulillah, alhamdulillah, daɗi na dama da gobe saurin zuwa. Jama'a, kun ji kalamansa, kun ji kalaman Malam Sani Isa Kano a yayin da yake mayar da raddi ga waɗanda su malaman Izala da suka fito suke cewa ai bai kamata shi wannan yaron Jamilu ya fito ya ce zai karantar da littafin Almusannaf ba. Kun ji daga bakinsa yana cewa ashe maganar da 'yan ɗariƙa suke cewa ba kowa ne zai iya karantar da littafin Jawahirul Ma'ani ba, ashe gaskiya ce kenan.
Tun da gashi su ma 'yan Izala, ashe a cikin Wahabiya, Salafiya, Izala akwai littafin da ba kowa ne zai iya karantarwa ba. Yanzu jama'a, gaskiya bata fito ba, gaskiya da bata fito ba. Ashe su Lawan Triumph, su Anas, su Kaki su da sauran ire-iren malaman Izala da suke ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani su ce wai za su karantar su nuna duniya kafircin da yake cikin ɗariƙa, da ya tabbata cewa fassarar gatari suke, ƙarya suke yi, suna yi ne kawai don su ɓata 'yan ɗariƙa. Amma da sun je gaban malamin ɗariƙa ya koyar da su littafin kafin su zo su koyar, in ba son zuciyarsa za su faɗa ba, za su tabbatar da cewa ba kafirci ba ne ba, kan fassarar gatari suke yi. Wani lokacin ma su karanta ma baƙin ba daidai ba, su fassara ba daidai ba, wanda kuma yake shi bai san kan abin bai dinga tunanin gaskiya suke faɗi. Gashi ma malamin Izala, Malam Sani Isa Kano, yanzu bayanansa ya ƙara fito da komai ƙuru-ƙuru, ya tabbatar da gaskiya. Allah ya duk wanda yake da zuciyar da zai ɗau gaskiya, gashi nan yanzu dai zai gane. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya, amin. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.